Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 21. Sai da ta dubi ƙofar shigowa ɗakin ta tabbatar babu mai tahowa kafin ta ɗauki waya ta danna kira sau uku ba a ɗaga ba. A ƙarshe sai kawai ta aika da saƙo kamar haka. Lokacin aiwatar da aikin yayi, an tafi da shi asibiti yana cikin halin rashin lafiya, kuma bana raba ɗayan biyu a sanadinta ne. Iyakar abin da ta rubuta kenan a saƙon, ta tura zuwa lambar da ta yi saving da suna blank. Ta koma ta zauna a gefen gado tana murmushin da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Kafin ta ƙara fiddo wayarta ta lalubo saƙon da aminiyarta Sade ta aiko mata na labarin ɓatan Humaira da kuma hotunanta. Ajiya zuciya ta sauke, sannan ta ɗaga yatsunta biyu akan hoton Humaira, gami da girgiza kai ta ce goodbye Humaira, daga yanzu kin fita daga rayuwar Fadil, fita ta har abada. Ruwan sanyi ƙarar aka sheƙa musu a fuska, wanda ya sanadiyar farkawa su firgigit daga baccin wahalar da ya kwashe su. Idan ka kalle su, ba za ka ce su ne waɗannan 'yan matan abban nasu ba, waɗanda suka iya ado da kwalliya, uwa uba kuma tsafta. Sun rame sun yi baƙi a kwanaki 4 kaɗai da suka yi a wajen. Ga fatar jikinsa da ta yi ruɗu-ruɗu saboda cizon sauro da macin naku. Ummita fama take da mugun zazzaɓi. Ita kuwa Humaira a kwanakin nan amai kawai take kwararawa ga gudawa. Gaba ɗaya sun zama wasu ƙazamai na ƙarfi da yaji. Suka kai duba ga wanda ya musu wannan aika-aikar. Wannan dai azzalumin ne mai suna Bad Boy. Ya ƙara so ya ja Ummita, kasancewar babu kuzari a jikinta kawai ta tafi luwu. Ya dakatar da ita ta hanyar tura ta da hannu, ta faɗi tim akan busasshen aman da Humaira ta yi. Ya fusgo hannunta ta koma ta zauna, kafin ya sa baƙin ƙyalle ya tamke mata idanu. Humaira ta kasa koda ɗaga yatsanta sakamakon galabaita da ta yi na amai da gudawa da ta yi. Ita ma ya kamo kanta. Ya toshe hanci jin wari da ƙarnin da ke fita daga jikinta, sannan ya kifa mata mari. Don ubanki ke wace irin ƙazama ce da ba za ki shiga ban ɗaki ba? An faɗa miki nan gidan gyatuminki ne da za ki mana kashi a wuri? Za kuwa ki raina kanki. Ya fusgo ta ita ma ya kulle mata idanun. Daidai nan Wizi ya ɗan leƙo da kai yana mai zuƙar sigari. Wai waye ne? Ka tattaro su mu bar nan. Daga haka ya ta sakeyar su. Wizi na kuɗin da ma Humaira ashar ganin yadda ta yi kaca-kaca sai tashin hamami take. Rantsuwa yake ba za su shiga motarsa a haka da ita ba. Wannan yasa suka ɗauki ledar kayan Rehana da ke hannunsa suka danƙa musu. Ku sauya kayanku, kuma kar ku kuskura ku gwada yin wani motsi. Idan ba haka ba sai na cire muku kai da wannan wukar. Daga gargaɗin da ya fito daga bakin Wizi, sai Bad Boy ya tura Humaira ban ɗakin da ke falon, wanda ya fi na ɗakin da suke ciki kyau, dan shi har da ruwa a ƙaton bokiti. Idanunta ya kunce mata, sannan ya fice ya tura ƙofar. Humaira ko da kyar ta iya ɗaga rigar da suka bata. Doguwar rigar Rehana ce ta atamfa, sai ɗan kwali. Kuka ya kubce mata da wani irin kewarta. Bata iya canza kayan ba sai da Bad Boy ya buga mata ƙofar da ƙarfi yana zaginta akan ta yi sauri. Wannan dalilin yasa cikin rawar jiki ta shiga rage kayan da ke jikinta. Ta ɗan watsawa kanta ruwa a gaggauce har da ɗaura alaula, sannan ta sa kayan ta fito. Ita ma Ummitan haka aka yi, duk da cewa ga zazzaɓi a jikinta, amma tana buƙatar tsafta jikinta, ko yaya ne, ko don sallah. Ita ma dai kayan Raihanan ce, riga da siket ɗin kanti. Wizi ya kalle su su biyun yana mai haɗiyar yawu makwat. Shakka babu sun kai a kira su da ‘'yan matan da za a nuna. Banda ma baƙar wahala da suka ci, ai ya sani su ɗin sun haɗu ƙarshe, musamman Humaira da ya kasa ɗauke idanunsa a kanta. Sake-saken da ke ransa, hakan ne ma a na Bad Boy. Wannan ya sanya shi duban Wizi. Ga nama amma babu damar ci. Wizi ya busar da hayaƙi gami da yin wani shi'umin murmushi. Akwai ranar ƙin dillanci. Yanzu dai mu yi haƙuri mu ci miliyoyin kuɗaɗen nan. Idan ya so ko menene sai a yi. Bad Boy ya jinjina kai. Ya kulle idanun su Humaira, wanda duk iyakar kalle-kallensa sun kasa gane inda suke. Wizi ne so mafita, ya ɗan duba wurin. Sannan ya ba babba da ke motar umarnin tayarwa. Daga haka ya sa Bad Boy fitowa da su Humaira, suka tura su cikin motar mai baƙaƙen gilasai, suka bar gurin da gudun gaske. Fadil ko da likitoci suka dukufa a kansa da kyar cikin taimakon Allah suka samu ya dawo hayyacinsa. Sai dai har lokacin zazzaɓinsa bai sauka ba. Wannan yasa suka yi masa allurai, suka ɗaura masa ruwan drip. Ganin gaba ɗaya jikinsa babu ƙwari saboda aman da ya mai yawa bayan farkawarsa. Ganin ya kasa nutsuwa sai ƙoƙarin miƙewa yake yana cewa zai je neman Humaira. Hankulan Alhaji da IBB wanda tuni ya iso suka tashi. Dole likita ya mishi allura da zai sanya shi bacci. Bayan fitarsa Alhaji ya dubi IBB. Ko me yake faruwa ne? Me ya samu Humaira? IBB ne sanar da Alhajin labarin ɓata su Humaira. Shi kansa ya jinjina lamarin. Shi tun daga sadda Fadil ya ce mishi zai jira Humaira, ya fahimci irin zurfin da ya a ƙaunarta. To banda abin Fadil, ai.
Ba sanya wa zuciyarsa damuwa ya haifar masa da ciwo ne mafita ba. Mafita ita ce a yi addu'a, sannan a ƙara magana da hukuma don ganin an ƙarfafa bincike. IBB ya jinjina kai. Haka ne. Suna nan tare Daɗi ya iso tare da maman IBB. A nan suka ji silar ciwon. Shi ma dai irin hangen Alhajin yayi. Daga nan ya ce IBB ya mishi rakiya zuwa gidan su Humaira. Shi ma Alhajin ya bi bayan su. Yayin da mama da anta amarya wacce ta iso lokaci guda da Fuad suka zauna a nan asibitin. Abba bai yi mamaki ji daga Kasim cewa yana da baki ba, domin tun faruwar lamarin yake ta samun baki daga kan 'yan uwa har abokan hulɗa. Da zan ba jima 'yan uwan maman Ummita na Bichi su ma suka iso. A falonsa na saukar baki ya shiga. Dadi da Alhaji suka miƙe aka yi musabiha da Abba, sannan da aka zauna. Shi ma IBB ya gaida shi. Daga nan kuma Daɗi ya gabatar da kansa a matsayin iyayen Fadil, yaron wajensu da ke neman auren Humaira. Abba ya ji zancen babbar kwai. Alhaji kuma sanin cewar Fadil bai bi maganarsa ba, na gabatar da kansa ga Abban, ya sa shi fahimtar komai. Na yi wa Abban bayani cewar ai yaron nasu bai kai ga zuwa gurinsa ba. Abba ya ɗan saki fuska. Wataƙila dai shi sa aka ce Humairan ba ta kula kowa, kenan tana da wanda take so. Nan kuma aka shiga jaje akan batan su Humaira. Abba ya ƙara da ba su labarin daidai sanda Rihana ta zo ta kawo ruwa, kamar yadda Kasim ya shaida mata saƙon Abba. Ta shigo da zumbulelen hijabi, idanunta duk ya kumbura. Gaishe su tai, Abba ya bi ta da kallon tausayawa. Sai a kwanakin nan ne ta soma magana, amma tun bayan faruwar lamarin ta zama 'yar kallo. Suka amsa gaisuwarta. Jan IBB ya kira sunanta gami da jajanta mata, ya sa Abba ya kuma yarda da gaske dai akwai sanayya tsakanin Humaira da wanda suka kira da Fadil. Ina yaya Fadil? Ta furta tana duban IBB. Dan tun wayarsa take ƙara neman layinsa yana ƙara amma baya ɗagawa. Ya sanar mata da yana asibiti. Tausayinsa ya kama ta. Ta yi fatan Allah ya bashi lafiya, suka amsa da amin. Daga haka ta miƙe ta koma ciki. A take Daɗi ya kira kwamishina na 'yan sanda wanda ya kasance abokin shi, ya shaida mashi batun batan su Humaira. Nan ya ce ya san da magana. Ya ƙara roƙonsa akan ya tsaurara bincike ko Allah zai sa a dace. Daga haka suka yi sallama. Suka yi wa Abba kwana da zumar za su dawo. Shi ma Abban ya tabbatar musu da zuwa anjima zai shiga ya duba Fadil ɗin. Rihana ta ci karo da Mami a falo, Mami ta ce su waye baƙin? Dan murmushin dole Rihana ta yi. Iyayen yaya Fadil ne wanda yake son auren Humaira. Su ne suka zo jajantawa Abba. Shi ma yana asibiti ba lafiya. Daga haka ta yi gaba ta bar Mami a tsaye shiru, sai kuma can ta ankara ta kai dubanta ga mutanen da ke falon. ‘Yan uwan mahaifiyar Ummita ne da suka iso daga Bichi, sai kuwa ‘yan uwan Abba zaune. Ana ta jajantawa. Waɗanda wasansu a cikinsa kawai magana suke yaɓa Mami da habaici da bakar magana. A ganin su wannan ba tsautsayi ba ne, akwai lauje cikin naɗi. Juyawa ta shige ɗaki da sauri ta rufe da mukulli. A wannan dare sai ga waya daga kidnappers ɗin su Humaira, kai tsaye Abba suka kira. Ya ɗaga ba tare da sanin ko su waye ba. Lokacin suna tare da makwabtansu da wasu cikin 'yan uwansu maza ana zaune. Da Alhaji Yusuf ke magana? Abba ya amsa da sauri. Eh, ni ne. Sharaɗi na farko, idan kana cikin mutane ne ka tashi ka bar wajen. Ko da alama kar ka nuna wani abu da zai sa a fahimci wani abu akan fuskarka. Ka tashi maza ka koma ɗaki, muddin kana son yaranka su tsira da rai da lafiyarsu. Jan haka Abba ya miƙe gabansa na dukan tara tara. Wannan kiran yake addu'ar ya ji, dan ya shirya salwantar da dukkanin abin da ya mallaka matuƙar su Humaira za su dawo gida cikin aminci. Hanyar ɗaki ya nufa ba tare da ya ce da kowa komai ba, suka bi shi da idanu kawai. Muryarsa tana rawa yake faɗin na matsa, ni kaɗai ne a ɗaki. Wata shi Umar dariya aka saki da ƙarfi, sannan aka ce da kyau. Ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare mu. Kana da nan da awanni 48 ka kawo kuɗin fansan yaranka miliyan 5, muddin kana son su ƙara shakar numfashi a duniya. Idan kuwa har kai gangancin furta 'yan sanda wannan zancen, to shakka babu sunansu matattu. Kar ka manta, muna sane da komai da ke gudana a nan. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Abba da tuna hawaye suka wanke mashi fuska yana shirin magana ya ji sun daka tsawa. Don ubanku na ce ku yi magana da babanku, ku tabbatar masa kuna nan a hannunmu. Sai kuma ya ji muryar Umita ta zabga wani uban ihu. Sai Humaira mai kiran Abba da iyakar muryarta. Da alama dai wata bakar mugunta ake masu. Abba ya miƙe tsaye yana faɗin Ummita, Humaira, ku yi haƙuri don Allah kar ku cutar min da ‘ya'ya. Insha Allahu zan ƙoƙarta in cika umarninku. Jan haka sai aka sheƙe da wata iriyar dariya daga can ɓangaren. Sannan aka ce idan ka yi hakan ka taimaki kanka da kuma su. Ka kiyaye sharuɗanmu ko kuma kai da na sanin abin da zai biyo baya. Abba kuka yake sosai yana amsa da to, haka datse layin kiran. Har lokacin bai bar rawar jiki da kuka ba. Muryar yaran na masa amsa kowa a cikin kunne. Ya rasa me zai, mene mafita? Gashi an hana shi yin furucin ga 'yan sanda.
Dole haka za su yi shiru da iyalansa, su tattauna a haɗa kuɗaɗen a biya kuɗin fansa. A can kuwa Wizi yana kammala magana da Abba ya fidda layin waya tasa ya kakkarya ya zubar. Lokaci guda ya kuma mayar da wani layin. Suka dubi juna suka kwashe da wata muguwar dariya. Humaira da Ummita kuma aka tasa su zuwa cikin ɗaki. Babu laifi, wajen da suka sauya ya fi wancan kyau. Komai tsaf, sai ƙura, ga dukkanin alamu sabon gida ne da ba a kammala aikinsa ba. Ban ɗakin akwai ruwa har da butar alaula. Wajen da ya fiye musu ɗayan, amma kuma hankulansu ba a kwance suke ba. Ai babu wani gata da za a yi musu alhalin suna hannun azalamai, abin ya musu daɗi su samu kwanciyar hankali. Daga Ummita har Humaira, don sanda aka garkame su a ɗakin ba sa aikin komai sai kuka. Hakan na da nasaba da jin muryar Abba da suka yi, wanda gaba ɗaya sun fitar da ran ƙara ji ko ganin wani a cikin fuskokin da suka sani. Bayan dawowar Bad Boy daga rufe ƙofar, Wizi ya dube su yana faɗin, aski fa idan ya zo gaban goshi ya fi zafi. Wannan ne lokacin da za mu ƙara zage damtse, mu kuma yi taka tsantsan don cika umarninta. A ƙarshe mu ma mu kwashi rabonmu kuma ta sallame mu. Babba wanda ke faman hura hanci yana fitar da wuce ya soma magana a kausashe. Wai ni fa bana son raina hankalin da kake yi mana. Matan nan tunda ta ba mu aiki bata yadda ai waya da ita ba sai rubutun saƙo. Ita bata san hatsarin da ke tattare da hakan ba. Idan fa ta yi sakaci har wani ya gani to fa akwai matsala. Sannan ta ƙi ta bayyana kanta sai ɗan aikinta da take turowa. Ita kenan ko kama mu za a yi ta tsira kenan? Ba mu san wace ce ita ba, kuma ba mu san komai a kanta ba. Namu kawai aiwatarwa, idan an cafke mu ta ci bilis kenan? Wizi ya ɗaure fuska bai ce komai ba, gana haka Bad Boy ya cafe. Kai babba ka iya kalamanka. Ka sani ko da wasa idan har ba mu ne muka so ba, to fa ba za a taɓa kama mu ba. Mun fita iya shege, ai ka sani. Ni fa duk wannan ba damuwata ba ne. Yaran nan sun hargitsa lissafi na, amma kai oga ka ƙi ka bani damar gwangwajewa. Kenan haka muna ji muna kallo za mu bar su shikenan sun sha? Sai a sannan Wizi ya kalle shi. Ba wannan aka umarce mu da mi ba. Asali ma don horo ne ya sa muka kai su tsohon gidan gonan nan don kawai su shiga taitayin su. Amma tun farko baya daga cikin budget ɗinmu. Kai ne ka fiye garaje. Ai na ce maka akwai lokaci da hakan za ta kasance. Mu bari mana har mu samu tabbacin kuɗaɗen nan sun faɗo hannunmu tukunna. Sai mu yi duk abin da muka ga za mu yi. Mu dai tabbatar ba mu kashe su ba, don ba shi aka samu mu yi ba. Sai ka yi shiru babu wanda ya tanka, musamman Bad Boy da ke jin haƙurinsa na dab da ƙarewa akan matan, bare ma Humaira da surata take fusgarsa. Hankalin Anti Mai da babbar yayan mahaifiyarsu Umita ta bici, a tashe ta shigo babban falon na mami, da jama'a ke zaune ana ta jajanta wannan al'amari na su Humaira. Ba ta ƙasar gaba ɗaya, ta je Umara, sai jiya ta duro Kana. Ko gida bata je ba, kai tsaye ta ce a sauke ta a gida. Tana shiga ta zube a cikin kanwar Abba Baba Amina da suka saba tun a baya, tana kuka sosai. Ana ta faman bata haƙuri. A lokacin ne kuma mami ta shigo daga ɓangaren Abba cikin dogon hijabinta. Ta gama jin yadda aka yi da Abba da 'yan kidnappers ɗin akan kuɗin fansa. Jin muryarta suna gaisa da makwabtan da ba su jima da leƙowa gidan ba, yasa Anti Mai da miƙewa kamar wacce aka tsikara, ta hau tafi raf raf har sau uku. Wannan ya ja hankulan kowa kanta, yayin da suka shiga tunanin ko dai batan Umita ya girgiza kwakwalwarta ne har haka. Mami kuwa cak ta tsaya tana zuba mata ido. Mai Jidda kenan, macen da ba su taɓa raɓar juna da alheri ba. Babu wata jituwa da ta ƙara haɗa su tun bayan rasuwar Fatima mahaifiyar Humaira. Mai Jidda ta soma magana murya a ɗage kuma a kausashe. Ki zuba ruwa a ƙasa ki sha Maryam. Ki tara jama'ar ki ku yi kiɗa ku yi rawa har da juyi. Yau burinki ya cika. Abin da kika jima kina ƙulla akan yaran nan yau kin cika shi. Ji haka Baba Amina ta miƙe a gigice cikin kaɗuwa ta fusgo hannun Mai Jidda. Mai Jidda, ki shiga hankalinki mana. Ki yarda da ƙaddara ki imani da ita. Wannan wani irin zantukan banza kike akan baiwa Allah da ta riƙe diyar ƴar uwarki da amana da kulawa? Tsawon shekarun nan ko da wasa Ummita bata taɓa kokawa da ita ba. Wani irin baƙin ƙazafi ne kike shirin yi wa baiwa Allah nan? Anti Mai Jidda ta fashe da kuka sosai tana nuna mami da yatsa. Har abada ni Mai Jidda ba zan taɓa ƙaunarta ba. Kuma ban yarda da ita ba. Ko da a ce gaba ɗaya mutanen duniya nan za su taru su yi mata kyakkyawar shaida. Bakar azalima ce. Amina, ni na san wace ce Maryam. Ni zan baki labarinta. Don haka idan har bincike ake so a yi na gaskiya, daga cikin gida za a soma shi. Kuma daga kanta da azalumar uwarta. Wannan ƙazafin furucin ya sa mami ta fusata sosai. Hannunta na rawa kamar yadda dukkanin gaban jikinta ke yi, ta nuna ta da yatsa. Da kyar magana take fita saboda zuciya da ta taso mata da kuma ruwan hawayen da suka wanke mata fuska. Na shanye dukkanin baƙaƙen maganganunki na tsawon shekarun nan. Ba don komai ba sai don albarkacin ‘yar uwarki marigayiya Maimuna da muka yi zaman mutunci da ita. Na kuma ci gaba da jurewa duk wani cin kashinki a dalilin Umita jinin Maimuna ce da Naziru. Ban da haka, baki da wata kima ko daraja a idanuna. Baba Amina da mutanen ɗakin da kyar suka tsawatar aka kashe wannan zance.
Inda mami ta fice daga falon cikin ƙunar rai zuwa ɗakinta inda Ana ke zaune, kuma tsaftace dukkanin abin da ya faru. Allah ya taƙaita lamarin Janet bata gida, ta fita dubiyar wata ƙawarta da aka yi mata aiki a asibiti, da abin zai fi haka ɓaci. Ana ta dube ta sai kuma ta yi dariya. Maryama kenan. Wannan shine sakamakon bautar da kika yi na riƙon Ummita ko? Wannan ranar nake jira dama, ban kuma zaci zan gani nan kusa ba. Shashashar yarinya. Gashi nan tun ba a je ko ina ba, kin kwashi kashinki a hannu. Da a ce tun farko kin ji magana ta, da hakan bata faru ba. Yanzu sai ki kuka da kanki akan duk abin da ya faru. Ita dai mami bata ce da Anna komai ba, sai ta fidda hijabin da ta zumbula ta ɗauki wayarta kawai ta zauna ta yi shiru tana aikin dannawa. Anna ta ci gaba da zabga ruwan bala'i. Da mami ta ga abin ba na ƙare ba ne, sai kawai ta fice zuwa ɗakin Rehana, ta bar mata ɗakin. Fadil ya farka gami da ƙura wasilin idanu. Shiru yana ƙoƙarin tunano dalilin kwanciyarsa ciwo. A hankali kuma ya juyo kansa ya dubi ɗakin. IBB ne kaɗai a zaune yana danna waya, bai ma lura da farkawarsa ba. Ya lamshe idanunsa lokaci guda kuma ya dawo kwanyarsa. A firgice ya miƙe zaune. Ya salam, ya faɗi da ƙarfi yana mai fusge drip ɗin da aka saka mishi. Barcin ya sa IBB miƙiya da sauri ya nufo shi gami da riƙe kafaɗinsa. Fadil, yi a hankali mana. Jan haka ya dube shi da rashin ƙwarin jiki. No IBB, kwana nawa ne a nan? Humaira na hannun kidnappers? Za su kashe min ita? Ka bani na je neman ta. Daidai na Alhaji da Dadi suka shigo. Fadil ya miƙe jiri na kwasarsa yayin da IBB ke ɗan riƙe shi. Dadi da sauri ya tarbe shi ganin kamar zai faɗi, ya ce, Fadil, kwantar da hankalinka, insha Allahu za a ga Humaira. Kawai sai ya ji hawaye sun zubo masa. Wato ma za a ganta, ba a ganta ba kenan. Ya girgiza kai yana kallon Dadi, amma sai ya kasa magana. Suka taimaka suka mayar da shi mazauninsa. Dadi ya nutse a karanta masa da yadda suka yi da Abba, ya kuma ƙara da faɗin, yanzu haka ma bamu daɗe da yin waya da shi ba. Ya tabbatar mana da cewa sun sami kira daga wajen mutanen, sun kuma buƙaci kuɗi. Wannan damuwar ba za ta magance maka kowace matsala ba. Addu'a da kuma sadaka ita zamu da kufa yi. Yanzu idan ka ce za ka fita neman ta, ta ina za ka fara? Ka san inda suke ne? Daji? Cikin gari? Kasuwa? Ƙauye? Kai koma ba a garin nan suke ba gaba ɗaya. Wannan sanin sai Allah ne kaɗai. Da haka ka samar wa kanka ƙarfin zuciya, ka dage da kai wa Allah kukanka. Babu abin da baya magancewa. Dadi ya ci gaba da kwantar masa da hankali. Ada cewa ko da a ce kuɗaɗen da abban za su haɗa ba zai kai ba. Shi ya ji ya gani zai san yadda za a yi cika a bayar don su kuɓuta. Balle kuma shi Fadil ɗin wanda yake jin zai iya sadaukar da dukkanin abin da ya mallaka a doron ƙasa don kuɓutar da rabin ransa daga hannun azzaluman nan. Sosai ya ji daɗin zantukan Dadi. Da wannan ya lallaɓa ya wanka, brush da alaula. IBB ya bashi kaya ya sauya, daga nan ya hau ramuwar sallolin da ke kansa. Bai kai ga idarwa ba sai ga anta amarya tare da Murja, sai ko Fu'ad da ya kawo su. Hannun Murja riƙe da kwandon abinci, ta gaida su abban sannan ta ƙarasa ta ajiye a gefen gadon. Gefe ta koma tana sata kallon Fadil ɗin da a kwana ɗaya kawai ya zabge, zuciyarta na wani irin tafasa. Ka yi ka gama Fadil, na rantse maka ko da a ce Humaira ta fito, ni Murja sai na kashe ta da hannuna. Ballantana ma ba za ka ƙara ganin ta ba. Ta yi magana a zuci, sai Alhaji suka tafi saboda yamma ta kawo, yayin da IBB suka fito don yi musu rakiya. Fadil na idarwa ya dubi anta amarya ya gaishe ta, ta amsa tana mishi sannu, sannan ta dubi Murja ta yi mata alama da ta gaishe shi. Ita ma ta yi saurin gaida shi, ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Nan suka zauna sai da Fadil ya ɗan sha ruwan shayi da kyar, amma sam ya ƙi yadda ya ci abincin. Tunaninsa ko a wani yanayi Humaira take? Wataƙila ma ko abincin ita bata samu ta ci ba. Wannan ya daƙilar da shi daga ci. Sahabi saurayin Ummita kullum sai ya zo gidan ya gaida Abba da Mami. Gaba ɗaya ya koma ɗaya ya rame, tsabagen tunanin Ummita. Iyaye da ‘'yan uwansa babu wanda bai shigo jajantawa ba. Haka nan ‘'yan makarantar Islamiyyarsu ma sun zo, kuma sun yi saukar Ƙur'ani akan Allah ya bayyana su. Hatta da ‘'yan makarantar su Ummita na boko sun zo, har da malaman makarantar an jajanta. Aka yi addu'a suka tafi. Labarin da yana ta yaɗuwa, don har waɗanda su Abba ba su sani ba, sun zo sun taya su jaje. Da yawansu kuma a social media suka ci karo da shi. Mubarak da ke gane yana jarabawa ƙarshe, hankalinsa gaba ɗaya yana Kano. Ba dan Abba ya ce kar ya zo ba ya zauna har sai ya kammala, da tuni ya dawo. Hakanan su Yasar ba su zo ba, amma sosai abin ya taɓa su duk da ƙiyayya da suke yi musu. Ɓangaren Fituwa kuwa 'yar Dubai, kasancewarta mai mu'amala sosai da yanar gizo, sai ga abin nema kuma ya samu. Bidiyo sosai tai tana kuka, ga hotunan Ummita da Humaira daga ƙasa ta ɗora a shafinta, tana addu'ar Allah ya bayyana su. A ƙarshe ma har da sanya muryar shahararren malamin nan wato Sudais yana addu'a. Ko da ta ɗora hankalinta kwance ta shiga duba yadda ba a ɗauki dogon lokaci ba, bidiyon ya yaɗu. Nan fa jama'a ta suka fara jajanta mata.
Suna tambaya ta dama Humaira mai shafin kayayyakin abinci ‘yar uwarta ce? Da yawa ma waɗanda ba su san Humaira ba ko shafinta suka dinga following ɗinta. Lokaci guda shafinta ya jama'a fiye da 30,000. Hakanan shafin Umita ma ya yi jama'a. Rayhana tana kallon duk abin da ke wakana, amma ba ta magana. Ƙarshe ma sai ta kashe wayarta gaba ɗaya ta ajiye. Dan da Abba ya shaida musu kuɗaɗen da aka ce a bayar na fansar Humaira da Umita ta ji ‘yan nutsuwa. Ko ba komai kenan suna lafiya, kuma Abba ma ya tabbatar musu da ya ji muryoyinsu, amma bai ce musu ga a yanayin da ya ji su ba, gudun kada ya tayar musu da hankula. Ta riƙa shi. Ƙaramin magana fa tana nema ta zama babba. A kwana a tashi su Humaira sun jima a hannun waɗannan mutane. Abokan hira, shin kuna ganin idan sun karɓi kuɗin fansan za su sake su, ko dai wani tuggun ne kuma daban? A ɓangaren Fadil, za mu iya cewa wani hanin ga Allah baiwa ne, tunda har iyayensa sun zo sun gana da iyayen Humaira? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.